Ta ce a kashe shi, ba za a ci ba. Duk abin da shari'a a musulunci aka ce a kashe shi, ba za a ci ba. Amma daga tsaka, maciji, kunama, sai mai sauro, abubuwan da ake kashewa ko shari'ar musulunci ta ce a kashe, ba za a ci ba. Abinda shari'ar musulunci na biyu, ka'ida ta biyu, abinda shari'a ta ce kar a kashe shi, ba za a ci namansa. Ɗan adam an haramta kashe nama, an haramta kashe shi. An ce wa manzo Allah alaihi salatu wasalam ana yin wani magani na ɗan kanoma da kwaɗo. Za a kaso kwaɗo a zo a busar da shi, idan ya bushe sai a yi amfani da garin a daka shi, a yi amfani da garin a yi wani magani. Manzo Allah ya ce kan na ƙara jin wanda ya kashe kwaɗo. So ƙarƙashin wannan suka haramta cin naman kwaɗo saboda an haramta kashe shi. Tururuwa manzo Allah ya ce kar a kashe ta sai in ta addabi mutane. Ta shiga wannan babu. Ya za a ci abu ba a kashe shi ba? Su wanda aka ce a kashe, wanda aka ce kar a kashe, duka suna wannan babu. In gane? Kusan dai wannan ita ce ka'ida. So mutum na buƙatar yanzu ya bibi nasosin shari'a. Me aka ce akan kaza, in akwai sai a yi amfani da shi. Me aka ce akan kaza na halasci ko haramci, sai a yi amfani da shi. Wanda babu wannan ka'idar kuma akai, bai hada da wayancan masu fiƙa ko kuma yana da faratu ba, kai tsaye za a iya amfani da shi, sai dai in jallala ne. Ma'anan jallala shine dabbar da halal ne amma ta ci ƙazanta. So nan ba za a yi amfani da ita ba sai ta ɗan wanke sannan a yi amfani da ita. Ina ga dai wannan shi ne insha Allah. Assalamu alaikum.